Saboda haka Allah madaukakin sarki ya riga ya gama magance wannan. Allah madaukakin sarki ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, nahnu narzuquhum wa iyyakum.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Na'am.
نحن نرزقكم وإياهم.
Na'am.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Na'am.
نحن نرزقهم وإياكم.
Guri biyu Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul an'am. In Allah ya ba mu iko mun iya kawowa gurin zamu ji. Allah madaukakin sarki ya ce la taqtulu auladakum min imlaq. Kada ku riƙa kashe 'ya'yanku saboda talaucin da kuke ciki. Shine ma'anar min imlaq. Saboda kuna cikin talauci, saboda kuna cikin rashi, saboda kuna cikin rashin wadata, sai ku riƙa kashe 'ya'yanku. Matarka ta ɗauki ciki, ka je a zubar da cikin, kai wahala ta maka yawa. Saboda ni me ni yanzu wa'innan ma ya na cika da su, wa'innan kaza ya kaza ya kaza. Allah ya ce kar ku yi haka. Ya Allah, saboda me? Sai Allah ya ce nahnu narzuqukum, mu ne masu azurta ku, arzikinku a hannunmu yake, inji Allah. Wa iyyahum, su ma mu ne muke arzuta su. Ɗanka ba arzikinka yake ci ba, kai ma ba nashi kake ci ba, kowa nashi yake ci. Ba a taɓa haifan maka ɗa ba face sai da arzikinsa ya duro duniya. Kuma idan Allah ya baka shi, to Ubangiji zai haɗo maka ne da arzikin shi a hannunka a lokacin da arzikin nashi yake lokacin da nauyin shi yake ƙarƙashinka. Idan ya bar ƙarƙashinka, sai a janye arzikin shi, sai a komar da shi hannun shi ko hannun wanne ya ɗauke shi. Ko maraya ka ɗauka, to ka ɗauke shi da arzikin shi da Allah ya rubuta masa tun yana cikin babashi. Za a ƙara maka a cikin nomanka in noma kake yi, za a ƙara maka a cikin samunka, saboda wannan arzikin da wannan additional ɗin da ya shigo cikin gidanka. Ba arzikinka zai zo ya ci ba, nashi zai ci. Kuma sai a zo a yi barazana da talauci. Ina fatan mun gane. Ko a gidanka yake ko ba a gidanka yake ba, zai ci wannan arzikin nashi. Ko a dokar daji yake, ko dabbobi ne, sai sun je sun katso wannan arzikin nashi sun kawo masa. Ko a cikin ruwa yake, sai kifi ko kada ya fito da shi ya kawo masa. Wallahi arzikinsa zai ci. To kun ga wannan Allah ya ce min imlaq, saboda kuna cikin halin matsi da rashin wadata, kar ku riƙa kashe 'ya'yanku, kar ku hana matanku haihuwa. Saboda in dai wannan ne dalili, to Allah ya yi kansil ɗin shi, ya magance shi. To akwai wanda shi a'a, shi yanzu yana cikin wadatar, ba shi da matsala, amma yana tsoron gobe. In yayi yawan 'ya'ya, kuɗin da ya tara za su ƙare, abin da yake samu zai yi ƙaranci, abin da waye. Sai Allah ya ce la taqtulu auladakum khashyata imlaq. Kar ku riƙa kashe 'ya'yanku. Daga cikin kisa akwai kisa na zahiri, akwai kisa na baɗini. Kisa ne na zahiri, Allah ya baka ka je ka kashe shi, ko ka bashi ƙwaya, ko kai waye, ko ya abortion bayan matarka ta ɗauki ciki. Sannan kisa ne na baɗini, ka dakatar ma da matarka haihuwa. Duka Allah ya hana. In dai don wannan tsoron ne, ai gobe ta Allah ce. Yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo cikas a tauhidin mutum shine ya riƙa yawan jin tsoron gobe. Yau ɗin ta waye, jiya ta waye, to gobe ma ta Allah ce, kuma shi ya san me zai faru. Kuma zai baka abin da baka taɓa tsammanin shi ba goben. Ina fatan mun gane. Saboda haka haihuwa kyautar Allah ce, kuma tana ɗaya daga cikin manyan arziki da Allah yake wa bayinsa. Shi yasa wannan Allah Maɗaukakin sarki bai masa irin wannan arzikin ba. Ku duba ku ga halin da yake shiga, mace ko namiji. To kai kuma Allah ya baka, ka riƙa me, ka riƙa maiwa da Allah kyautarsa, ka riƙa nuna Allah baka so. Saboda matsalolin da kawai kwakwalwarka ta cusa maka, wasu mutane suka zo suke kyara maka, ka manta da Alƙur'ani da yake nuna maka ainihin yadda al'amarin yake. Kuma ka dawo rayuwa ta waƙi'i. Akwai mutumin da yake yana nan tsakanin 'ya'yan shi da matan shi da jikokin shi da suke gidan shi da marayu da suke hannun shi sun kai mutum 100, kuma ba wanda yake kwana da yunwa.
Akwai kuma mutumin da yake yana nan ɗa ɗaya ne, amma ya kasa ci da kansa, ya kasa ci da ɗansa. Akwai mutumin da yake kai ba ma shi da ɗan, daga shi sai shi sai matar shi, amma ya kasa ci da kanshi da matar shi. Akwai wanda yake bai da kowa, shi kaɗai ne, amma baya iya ci da kansa. Ashe kenan arziki bai da alaƙa da yawa, bal shi kanshi yawan arziki ne, yawan arziki ne yayi. Idan dai China tana takama da yawa, tana jin cewa kuma source ne na income, na arziki, to kai ɗin da Allah ya baka zuri'a mai yawa, ya kamata ka fahimci wannan. Ko noma za ka yi, a ce kana noma gona ɗaya, Allah ya baka ‘ya'ya lafiyayyu masu ɗa'a da biyayya, ai yanzu don ka karɓi gona biyar daidai kake da ita. In a kamfani ne haka, za su zo su haɗu gaba ɗaya, ka buɗe branch a can, ka buɗe branch a can, ka tura wannan, ka buɗe branch a can, ka tura wannan, ka buɗe branch a can, ka tura wannan. Ina fatan muna ganewa. Saboda haka mu riƙa yi wa hukunce-hukuncen Allah kallo na hankali da natsuwa da lissafi, kuma mu riƙa kallon su a irin tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu su. So mu rage yawan tsoro da muke ji. Ya yunafi tawakkul, wannan yana cin karo da tawakkali ga Allah, yana cin karo da tawakkali ga Allah. Shi kuma mumini so ake ya tawakkal ala Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Umar yake cewa law annakum tawakkaluna ko tatawakkaluna, duk ya zo, inda a ce kuna dogara da Allah haƙƙa tawakkuli, matuƙar dogara da Allah, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, da Allah ya ringa azurta ku a irin tsarin da yake azurta tsuntsu. Taghadu khimasan, tsuntsu yana wayar gari cikin shi ba komai, saboda jiya ya ci abinci ya kwana, yanzu gaba ɗaya ya narke abinci ko. Wata ruhu bitanan, sai an wayi gari tsuntsu yake tafiya kiwo, kaza take fitowa kiwo, agwagwa take fitowa kiwo, amma lokacin da za ta dawo cikin akurkinta, a me take dawowa? Ta ci, ta sha, ta ƙoshi, ta yi tatul, za ta zo ta kwanta ta yi baccinta. Gobe ta san Allah zai bata kamar yadda ya bata yau. To abin da ya bambanta mu da su shine ba mu da tawakkali irin tawakkalin da Allah yake so. Muna jin tsoro. Kuma ba shi daga cikin tawakkali in an baka ka ƙara ka ce Allah zai sake ban wani. A'a, ina fatan mun gane. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wa la tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Allah ya ce in Allah ya baka, kakka makale hannunka a wuyanka, ka kankame hannunka ka ki bayarwa. Wala tabsutha kullal bast, sannan kada ka kuma buɗe hannunka ce kowa ya zo ya iba. Allah ya ce in kai haka taq'uda maluman, zaka zama abin zargi. Yaushe zaka zama abin zargi? In kai rowa, mutane za su zarge ka, su dinga zagin ka. Mahasuran, zaka zama mai nadama. Yaushe zaka riƙa nadama? In ka buɗe ka ce kowa ya zo ya kwakwasa. Shi sa har wajen ciyarwa Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Allah ya ce muminai bayan Allah masu hankali waɗanda Allah yake ji da su, daga cikin sifarsu su ne waɗanda idan suka tashi za su ciyar, lam yusrifu, ba sa extravagance, ba sa almabazzaranci, wa lam yaqturu, kuma ba sa ƙwauro, wa kana baina zalika qawama, suna tsaka-tsakiya tsakanin ƙwauro da almubazzaranci. Ma'ana ita ce ake kira wadata. Ka wadata kanka, ka wadata iyalinka da abin da suke da buƙata wannan Allah ya baka, gwargwadon abin da Allah ya baka. Saboda haka shi yasa wannan Qur'anin mu riƙe shi. Wallahi duk abin da zai sada mu da rayuwa mai daɗi a duniya, ya sada mu da rayuwa mai daɗi a lahira, yana nan a cikin Alƙur'ani. In ma mun yi watsi da shi ko kuma mun jahilce shi, mun ajiye Ƙur'anin a bayanmu. Ina fatan muna ganewa. So saboda haka kun ga wannan shine sai Allah madaukakin sarki ya ce wa min zurriyatihi, kamar yadda na faɗa mana malamai sun yi saɓani a nan gurin. Allah ya ce wa min zurriyatihi, kuma daga cikin zuri'arsa akwai Dawud da Sulaiman, akwai Annabi Dawud. To sai aka ce to zuriyar wa Allah madaukakin sarki yake magana? Zuriyar Annabi Nuhu Ko zuriyar Annabi Ibrahim, tunda su biyun dukkan su ambatansu ya gabata. A ƙa'idar Larabci, az-zamiru yarji'u ila aqrabi madhkurin. An gane ko? Lamiri, pronoun kenan, yana komawa ne zuwa wanda ambatan shi ya zo a kusa. Yanzu da za ka ce Ahmad ya shigo, Muhammad ma ya shigo, sai na ba shi ₦10. To wannan shi ɗin ai lamiri ne ko? To wa ka ba a cikinsu? To a ƙa'idar Larabci Muhammad ne, saboda shi ne yanzu ya fi kusa a maganarka, shi ya fi kusa da abin da ka yi. To idan muka ɗauki wannan, an gane ko? To lamirin zai zama cewa yana komawa ne kan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wasu haka suka faɗa. Wasu kuma suka ce yana komawa kan Annabi Ibrahim. Wanda suka ce yana komawa kan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam suka ce ai daga cikin zuri'ar da aka ambata akwai Yunus, akwai Lut. Da Annabi Yunus da Annabi Lutu ba sa cikin zuri'ar Ibrahim. Shi Annabi Lutu ɗan uwa ne, ɗan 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 uwa ne na Annabi Ibrahim. Ina fatan mun gane. Suka ce amma suna cikin zuri'ar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, tunda ai bayan dufan duk wani wanda kuka sani a duniya kuma cikin zuri'ar Annabi Nuhu ne. Ina fatan mun gane. To amma ayyan makan yadda malamai sun ta amsa wa junansu, wasu suka ce ai ɗan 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 uwanka ana iya ce masa, ana iya ce da kai baban shi, kai baban shi. Suka kawo dalilin da muka karanto na cikin Suratul Baqara, na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Lokacin da Annabi Yaqub yake cewa 'ya'yan shi da zuri'ar shi, in na mutuwa za ku bautawa? Sai suka ce za mu bautawa Allahnka da Allahn iyayenka mana. A cikin iyayen sai suka ce Ibrahim, Isma'ila da Ishaqa. Shi Annabi Ishaq ai ɗa ne direct, immediate ɗa ne na me? Na Annabi Ishaq, shi Annabi Yaqub. To amma a cikin iyayen da aka ce aba'uhu, iyayen shi, sai aka ce Annabi Isma'il wanda yake baffan shi ne. Sai suka ce to kenan ya halatta. To ayyan makan, ko ma Annabi Ibrahim ne ko Annabi Nuhu ne, shi kanshi Annabi Ibrahim din zuri'ar waye? Zuri'ar Annabi Nuhu ne. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Saboda haka kenan dai Annabi Nuhu ko shi din ne ko Annabi Ibrahim ne, duk zuri'a ɗaya ce. An gane ko? Shine wa min zurriyatihi Dawud wa Sulaimana. Annabi Dawud da Annabi Sulaiman dukkan su Allah ya shiryar da su. Shine ma'anar wa min zurriyatihi. An gane ko? Dawud wa Sulaimana wa Isa, ko da Annabi Isa, wa Ayyuba, haka ne? Wa min zurriyatihi Dawud wa Sulaimana wa Ayyuba, da Annabi Ayyub da Yusufa da Musa da Haruna. Dukkansu kamar yadda muka shiryar da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, su ma mun shiryar da su. Kamar yadda muka shiryar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, su ma mun shiryar da su. Kuma sun zama bayi ne masu kyautatawa, waɗanda suka gane Allah ne abin bauta suke bauta masa, muka yi musu kyakkyawan sakamako. Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin, kuma haka ne muke sakawa duk wanda ya kyautata. Mafi girman kyautatawa shine ka kyautata ma Allah. Mafi girman kyautatawa ga Allah shine ka kadaita Allah wurin bauta. Mafi girman kyautatawa ga Annabi Muhammad shine kai wa Annabi Muhammadu da'a, kakka riƙa aiki da bid'a da shari'ar da manzon Allah bai shar'anta ba. Ina fatan muna ganewa. Sai Allah ya ci gaba da cewa
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Na'am, Allah ya ce wa Zakariya, haka nan mun shiryar da Annabi Zakariya. Zaka dawo da waccan da Allah ya ce kullan hadaina wa nuhan hadaina, wannan hadaina din ita zaka riƙa ɗaukowa kana jonawa ana ai wa hadaina Zakariya, mun shiryar da Annabi Zakariya, wa Yahaya, da ɗan shi Annabi Yahaya, domin ɗan ɗan Zakariya ne. Wa Isa, mun shiryar da Annabi Isa ɗan ɗan Sayyidatina Maryam, wanda yake shi ma tsatsa ne daga cikin tsatsa ‘ya'ya mata na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. An gane ko? Wa Isa wa Ilyas, da kuma Annabi Ilyas alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce kullun, duka waɗannan da muka baku labari, Da su da na farkon, minas salihin suna.